Wannan ya ce, menene fassarar mafarkin jagoranci ko wakilci ko gabata?
Mutane da suke tambaya akan wakilci ko jagoranci ko gabata, duka dai a Hausa kusan suna nuna cewa a ɗora mutum akan wata harka, ya zama akwai mutane a ƙarƙashinsa wanda zai jagoranci akan al'amuran rayuwarsu ko aikinsu na gwamnati ko na kamfani, ya danganta, ko sarauta ta gargajiya ko ta zamani. To ga abin da Shehu Gani Anabulisi ya fassara a cikin littafinsa Tafsiri, mujalladi na farko, shafi na 354, babu wani babi da yake magana a kan harfin nun, yake cewa duk wanda ya ga ya zama jagora a cikin al'amuran tafiyar da wasu mutane a cikin mafarki, ana mai bishara da cewa zai samu ɗaukaka akan maƙiyansa, zai samu rinjaye a kansu. Sun yi amfani wajen fassara wannan mafarkin da ayar da ta zo a cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 12, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa walaƙad akaza Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum isnay ashara naqiba wa qala Allahu inni ma'akum, ai zuwa ƙarshen kisa. Su wannan ayar suka ɗauka suka ce duk wanda ya ga ya zama jagora a cikin mafarki ko ya zama wakili a cikin mafarki, lalle hakika zai zama mai rinjaye akan maƙiyansa. Allah shi ke sani.
Soyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin.